Ladi, ina tunanin daga nan ni gida zan shiga.
Eh, dama ina so za mu yi wata magana.
To, Allah sauƙi ɗan sauƙi kan bismillah. Ta.
Ai na gaya maka ka san damana bana ta fara yin kyau.
A yabanya ta alhamdulillah.
Wallahi na gaya maka ni shawara ma na zauna ne ni kaɗai da zuciyata.
Eh.
Saboda tunanin da nake ma ni noman bana ina ganin kuɗi zan biya a yi mu.
Kuɗi ɗan Ladi?
Kuma dai
Ɗan Ladi ikon Allah. Kuɗi?
Wallahi tallahi.
Sai ka ce dattijo.
To jiki da jini ai dole ka ɗan hutun nan dai ka
Ai shi kuma wancan wancanan naka manta ne mu. Wallahi kaya riki-riki ga furfura gashi da ƙarfe ke tafiya. Na ce ina jikokin sai na 'ya'yansa. Wallahi zan kama ma kawai sai na ƙyale.
Billahi la ilaha illa huwa in banda babba ne da sa'an mu ne ma shi shawara za mu bai mu ce in ma bai ci ba in ya mutu wasu ne za su ci.
Gonarsa wajen bakwai fa a tudun gangare.
To ai ta zama a banza kenan.
Wallahi wajen bakwai ce. Ka ga yabanya. Ha. Abun da ya ci tura.
Wayya magana gaba su.
A lalle ma lalle abun yana damuna gaskiya. Ka garan nan haka fa na tadda su sun ci kume har da wuka da lauje.
Wuka fa.
Wuka.
Wuka fa.
Wallahi da wuka. Ɗaya da lauje.
Ai ko za su yi kisan kai wata rana.
Nai na raba su har ƙasa suka kayar da ni. Na raba su sa'an kan ɗansu wai ni nake raba su nake ba su baki.
Kaga a haka ma fa babu kai a cikin gaba to da kai a cikin gaba yawo ma hana ka yi za su yi kenan.
Ha wannan gaban ta su ai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi za hana ka yawo.
Sai dai inna ma sha Allah. Malam Ladi. Kana ina zan shiga gida in je in dan watsa ruwa in dan ci tuwo.
To.
Na gaji samun watsa ruwa ni ma in dan samu in dan kwanta ni ma dan ci tuwo.
Ni ma dai in ka fito dai ina ta can wajejen majalisa.
Aha ba za ka je cin shan kunu ke.
A na ga maka ai mai dan waken na ma in ta fito yau.
Eh.
In sha maka Allah.
To ma da dan da
Yawa.
Abin da ya sa na tara ku akan wannan abubuwan da kuka yi ban ji daɗinsa ba. A ce akan hanya ku haɗu da girman ku. Jama'a suna kai kawo suna wucewa a ce kuna dambe. Wannan ba daidai ba ne. Kamar ku maginanta. A so a yi ta abu ɗaya.
Allah gafarta malam. In banda Allah ya sa kai da kanka ka ce kana nema na. Wallahi ba inda zan so.
Allah gafarta malam. Wato ni inda malam yake ina mutunta shi. Ina ba su girman su. Dan haka ne ma ni na amsa kiranka na taho wajen nan.
Wato abin da nake so da ku, wannan hanyar da kuka ɗauka ta gaba ba fa hanya ce wadda za ta kai ku ga matsira ba. Hanya ce wadda za ta kai ku ga halaka. Domin cewa Allah bai ce ku tabbata a irin kuna irin wannan tafiya. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana fushi da waɗanda suke bayansa wanda ba sa magana da juna har misalin kwanaki 3. Allah yana fushi da su. To kaga irin wannan abu ma ba ta ma da amfani. Ku yi haƙuri, ku yafe wa junanku, ku zauna lafiya.
Wato Allah gafarta malam. Ni fa wannan magana ce kwata-kwata bana so ma a dinga ta da ita.
Allah gafarta malam, Allah ka ci gaba, ina sauraron ka.
Abin da nake so da ku, ya kamata rigingiman nan a daina yin su. Ku je ku zauna lafiya. Bai kamata ba. Me za ku bar wa ƴaƴayenku? Fitina? Ka bar wa ɗanka fitina? Ka bar wa ɗanka gaba? Wannan ba daidai ba ne. Malam Audu, Malam Sama'ila, ina gaya muku ya kamata ku je ku daidaita kanku. Na yi iya yadda zan yi yadda Allah ya ce mu yi. To ni dai na yi. Ya kamata kuma ku karɓa. Dan kar Allah ya tsaye da mu ranar shaida. Ni dai na faɗa muku. Ni dai ina gaya muku. Malam Sama'ila, Malam Audu, ina gaya muku. Ya kamata ku je ku.
Mun gode.
Madalla.
Wannan ai maganar banza ce. Wani irin sulhu? Ai tsakaninmu da su mai gida ba sulhu. Gaba ce tukuri. Masifa da bala'i wallahi sun taro shi har illa ma sha Allah.
Ai ke ma kin san ni ba kan wallasa bace. Saboda liman ne, ina jin nauyinsa. In ban da shi ne tiren da wannan maganar da wani katon banza ne a garin nan, ke ma kin san sai aga za mu kwaso ta da shi yayi.
To ni dai ban amince da wannan sulhu ba. In kai ka amince ni ban amince da wannan sulhu ba ina.
Kinga, ni din ma ba amince da maganar wannan sulhun ba.
Yanzu na ji magana ɗan renin waye. Sai daga baya za a ce wani sulhu sulhu ba wani sulhu tsakaninmu da su ina.
Gaba biyu ta kai manzali har kowa ya fake. Dama ai sauƙi yayyafi mai zuciya da
Malam, ka yadda da wannan sulhun kenan?
Ina, ba zan taɓa goyewa da bayan wannan sulhun ba. Ai Malam Audu tsakanina da shi gaba ce mun tayinta kenan babu iyaka.
Ni ma na goyi da bayanka. Ban amince da wannan sulhun ba.
Ki rabu da su kawai. Idan sun san wata ban san wata ba, na san hanyar da zan bullo musu. Ke bara ki ji, tsakanina da Malam Audu wannan gabar kamar yadda muka gaje ta haka ka ƴaƴanmu da jikokinmu za su gaji wannan gabar.
Mu zuba mu gani mu da su kowaye zai kasa.
Audu? Sai.
Har kowa ya fake. Dama ai sauƙi yayyafi mai zuciya ta jike. Rana ta yi zafi inuwa kuna babu
Haba malam. Wannan irin abu ne ya kamata idan za ka yi hamma ka dinga kau da kanka daga kan mutane. Ka buɗe baki sai ka ce an buɗe masai.
Ai gara ni larura ce, kai da baka kafa ƙazami kawai.
Ni yanzu ma na san idan na koma gida sai na shafa wa ciki na toka, dan ciki na sai ya kumbura. Idan ban shafa toka ba sai in yi ciwon ciki ma na san.
Can ta matse maka. Can ta matse maka kanka ake ji.
Ka gama ni tafiya ta na barka.
Aikin banza aikin wofi. Kai ka manta lokacin da kake ƙazuwa ka je ka dawo ina nan zan tuna ma. In ka zo cikin mu korarka muke yi. Ba har ka samu wani dama bakin ka yana wari.
Wani ƙata in tambaye ki mana.
Ina jin.
Wai menene musaddadin gabar gidan su Habiba da su Hindal?
Wallahi ni kaina uwan da ban sani ba, amma an ce asalin gaban nan su ma gadar ta suka yi.
Ko da yake na ji fa iyayenmu sun ce su ma haka suka taso suka tadda su suna yi.
Sosai an ce gadar ta suka yi, wallahi ni ma haka na ji wannan labari.
To Allah dai ya rufa asiri.
Amin. Kuma kin san wani abu?
A'a.
Ba yadda ba a yi musu sulhu ba, amma kuma abin ya ci tara.
A'a. To Allah ya rufa asiri, Allah ya shirya.
To amin dai.
Ni maza in kai taran nan nauyi.
Wallahi kuwa ya kamata mu sauri.
Wallahi. Ke ko irin ma bara in taya ki ƙawan nan tawa.
To kare in taya ki.
Baba.
Kamil.
Barka ne.
Yawwa. Alhamdulillah.
Fita za ka yi ne?
Wallahi yanzu ne ka gana ƙoƙarin fitar nake.
To ai dama ko ina son neman ka za mu yi magana wallahi.
A'a, ai kai ne magana ta mu ta ciki ce ko za mu iya yi a nan?
A nan ɗin ma za mu iya.
To bismillah.
Dama baba ba komai ba ne yasa nake son mu yi magana da kai.
To.
Akan gidan Malam Sama'ila ne.
To me faru?
Akan gaban nan ne da muke yi da su baba. Me dalilin da yasa muke wannan gabar da su?
Kamilu.
Baba.
Shin wani ne ya turo ka kai mun wannan sakarar tambayar ko a ya abin yake?
Wallahi ko kaɗan. Ni na aiko kaina don na samu hujja ƙwaƙƙwara da ni ma ya kamata idan za a yi wannan gabar ni ma in san ta inda zan fara.
Abin da nake so da kai.
A'a baba.
Ka yi ƙoƙari ka cire ƙafarka da hannunka gaba ɗaya daga cikin wannan maganar domin ba ruwanka a ciki. Ka gane ko?
To.
Idan na sai ka sake na sake jin ka shigo min da irin wannan maganar, ka san halina zan saba maka.
To ka yi haƙuri.
Yau ko ka fatta yadda take. Ka shiga ciki ni zan fita wata buga.
To.
Ina da Allah ya sa.
Dawo lafiya.
Kai, ai jiya ban faɗa maka ba, jiya an sha da kai. Kallo ya barka.
Yaushe kuma?
Jiya mana. Ai wannan wutar gaba ce ta tsakanin baban su Kamil da baban su Hinde ita ce ta ƙara tashi jiya.
Kullum ana ta yin abu ɗaya shekara da shekaru?
Ai rigima sosai, rigima fa kai in faɗa maka fa har a cikin masallaci fa da ƙyar aka samu fa aka raba su.
To me silar ita wannan gabar tasu ne har yanzu ta ƙi zuwa ƙarshe?
Ai wannan rigimar asali ta samu, sassala ta samu tun daga kan iyaye da kakanni. Kaga ko me kashe wutar nan ai sai Allah. Amma wallahi abin nasu ya yi yawa sosai.
Kaga komi da ka gani akwai musabbabin sa. Dole akwai abin da ya haɗa gaba.
Ba sai me haɗa gabar tasu. Wa alaika salam.
Ya gida.
Ya abokina.
Ne.
Abokina ina zina je gidanku neman ka baka nan. Ina ka shiga tun ɗazu?
Kake neman wa?
Kai mana.
Ai dama ina son in tambaye ka, wai shin menene musabbabin faɗan babanku da baban su Hinde? Kullum rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Kai da Allah, haba, da Allah ka rufe min baki. In me ruwanka tsakanin gidanmu da wani hayaniya ko wani rigima ko wani gaba? Ina ruwanka wanda munafurci.
To yanzu menene abin tashin hankali? Tambaya ce fa. Daga tambaya kuma sai TV ya zama ƙari.
Kaga da kaga kar ka ƙara min irin wannan abu. Sabgar da ta haɗa mu da kai ta arziki ta haɗa ta raba ni da kai. Kar ka sake min irin wannan maganar.
Shikenan ba komai, ta wuce kawai. Ta wuce.
To kai me ruwanka?
Ta wuce kawai shikenan.
Me ruwanka a ciki da za ka
Dama zaman da kuka yi kenan, ku tunanin kuma zama kuke yi da ni.
Menene a ciki?
Ni wallahi tunanina a can wani lamarin yake ba a nan ba.
Waye zai zauna yi da kai kuma banda abinka?
Mu hira gona ma muke yi, hira muke ta gona.
Kawai daga zama ana hira kuma dan an tambaye ka ka ce wai ana yi da kai, me abin yi da mutum kuma?
Ka gani?
Kowa yana ta kansa.
Ka zauna da mutane zaman Allah da Annabi, amma su ba haka ne a zuciyarsu ba. Sai zama yayi zama su dinga cin dunduniyarka. Ina ruwanka da zancen gidanmu?
Ka gani?
Ina ruwanka?
Ka gani?
Kuma na gaya ma, wallahi na gaya ma shine na ƙarshe.
Daga tambaya kuma?
Babu kai babu magana a gidanmu. Kai sabgar da take gabanka. Ai munafurci ne wannan wallahi. Kai ili sai an jima.
To shikenan. Ka ga abin da faru ka daina shiga.
Na dai gaya ma.
Daina shiga.
To laifi ne wannan?
A laifi ne mana, ina ruwanka da gaban su?
Tambaya ce fa, hira muke yi fa da kai fa.
A ba wani tambaya, ba wani tambaya, ba wani tambaya, ba a gidanku ake yi ba dan iya.
Ka ji ka kai ma dai zaka canza zance yanzu yanzu.
Maslaha za ka yi?
A'a shikenan ka je kawai ta wuce.
Dan iya ni ka ga tafiya.
To ku tafi ɗin ma mana, sai me dan kun tafi kun bar ni. Kowa ma ya tafi.
Alhamdulillah, wa na kama. Yanzu wa na kama na gaya miki.
Ke kin isa ki ce ni kika kama? Ai ke kin san wallahi ko a ɗaki aka kulle ni na fi ƙarfin ki.
Haka kika ce?
Ƙwarai da gaske.
Kai! Kai! Me yake faruwa?
Ai wallahi yarinya ko a ɗaki aka kulle mu ni da ke ba abin da zaki ɗauka.
Za mu haɗu ne da ke wallahi sai kin maimaita wannan maganar da kika faɗa. Za mu haɗu inda babu kowa, za ki maimaita ta.
Wai ba magana nake muku ba ne, me yake damun ku ne?
Ko kuma ke zaki maimaita ba?
Duka da kan ƴan mata da ku, ku dinga kokawa sai ka ce maza?
Wallahi Allah ya taimake ki, amma da yau wallahi sai kin gane kuranki.
Ke dalla malama, dalla can iwa mutane shiru.
Ke Hinde, tsaya, Habiba.
Kar ki raina mutane hankali, ni sa'ar ki ce?
Wai kowane irin mutane ne ana muku magana ku banza da mutum. Me yake faruwa haka?
Ai wallahi tallahi sai kin gane kuranki.
Ko kuma ke ki gane naki kuran ba?
Allah ya taimake
A bari mana! Kai, ku bari.
Banza a banza kashi a leda.
ke? Ni kike gaya wa wannan maganar?
An gaya miki.
Ni kike gaya ma wannan maganar?
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Wannan wani irin gaba ne haka? Iyayenku sun gadar muku da masifa da bala'i. Haba da Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wannan ita ce amsar da nake samu a lokacin da duk na tambayi wannan daɗaɗɗiyar gabar da take tsakanin mahaifinki da mahaifina.
Na tambayi mahaifiyata akan ta sanar da ni wannan gabar, sai ta ce min na bar maganar kawai.
Tashi tsaye. Me kika ce?
Na amince. In dai hakan za ta kawo ƙarshen gabar da iyayenmu suke yi.
Insha Allah za mu kawo ƙarshen gaban nan da iyayenmu suke nan ba da daɗewa ba.
Ganga ganga ta hura wutar gaba, shekaru da dama har yau ba ta ƙare ba. Zama yanayi jimiri haƙuri ake, akwai tsanani ga Gaba idan an riƙe ba albishiri tsakani gora fari yake. Wuta biyu zafi kan zafi ƙuna take. Gaba biyu ta kai manzali har kowa ya fake. Dama ai sauƙi yayyafi mai zuciya ta jike. Rana ta yi zafi inuwa kuna babu mafaki. Wuta biyu kuna gashi gabar har yau ma ba ta ƙare ba.